Ƙaddamar da aikin gyaran hanyar Gusau zuwa Magami ta zarce Ɗan Sadau abu ne da al'ummomin musamman waɗannan yankuna suka daɗe suna dako, la'akari da mawuyacin halin da hanyar take ciki tsawon shekaru, duk da muhimmancin da take da shi ta fannuna daban-daban.
In Allah ya soya da wannan hanyar, idan aka ƙaddamar da ita, wannan hanyar za ta kawo abin ga sauƙin matsalar tsaro kashi 30%. Dan saboda ban taɓa mantawa, a kowane lokaci da barayin nan sai da suka kwana 2 a cikin garin Ɗan Sadau, baya da za a yi a yi respond cikin lokaci a saboda matsala hanya.
Hanya ce wadda abinci ke hitowa daga nan wajajen su shigo muna gari. Kuma in Allah ya sa an gyara ta, to za a samu tsaro in Allah ya so ga wannan hanya, in Allah ya so yadda.
Gwamnatoci da yawa sun zo sun wuce, sun yi alƙawari, Allah bai nufi su aikatawa ba. Ina taya Dauda murna, ina farin cikin da Allah ba shi ikon kaddamar da wannan aiki. Kuma Allah ya sa a yi abin da ya dace, kuma Allah ya ba da ikon kammalawa. Kuma ayyukan da ke na alheri, kamfen ya gama, sai Allah kai mu lokaci. Mun karɓa kuma amince.
Farin ciki na, Ubangiji Allah shi taimaki Dauda. Allah ya tsaya mai da kai ne. Allah ya tsaya mai da kai ne. Allah ya shiga mai gaba waɗanga ayyuka da ya fara, duk wanda zai kawo mai tarnaƙi cikin waga tahiya, Allah ya hitan mai da shi.
Gwamna Dauda Lawal ya ce aikin na da manufar inganta walwala da tattalin arzikin musamman al'ummomin da ke wannan yanki. Yana mai ba da tabbacin cewar gwamnatinsa ta ware kuɗin da ake buƙata don kammala wannan aiki ba tare da wata matsala ba.
Duk kewayen Najeriya ba inda suke da gonaki inda ake noma irin wannan hanya Ɗan Sadau. Amma sai ya zamanto saboda irin matsalolin tsaro da muke fuskanta ya hana al'umma su yi noma. To alhamdulillah, ga sarkin Ɗan Sadau yana nan, ya san irin ƙoƙarin da muke, kuma alhamdulillah muna samun nasara, kuma da ikon Allah tsaro zai zama tarihi a jihar Zamfara.
Kwamishinan ayyuka da samar da ababen more rayuwa na jihar Zamfara, Alhaji Lawal Barau Bungudu, ya nanata aniyar ma'aikatar na tabbatar da ganin an aiwatar da aiki mai nagarta daidai da yarjejeniyar kwangila. Ya ce za a aiwatar da aikin kashi biyu da kuma tabbatar da ganin kowannensu ya samu kulawar da ta dace da shi.
Alhamdulillah, this project is going to cost the state government 81.1 billion.
Mai martaba Sarkin Kurun Ɗan Sadau, Alhaji Garba Muhammad, a madadin al'ummar masarautar ya jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa ƙaddamar da soma wannan muhimmin aiki da ya bayyana a matsayin wani babban fatahi ga al'ummar yankin, tare da fatar za a kammala sa kamar yadda aka shata. A nasa ɓangaren, wakilin kamfanin da aka baiwa aikin na Ɗan Tata Ansau ya yi alwashin kammala aikin cikin lokacin da aka shata da kuma aiwatar da aiki mai nagarta daidai da yarjejeniyar kwangila. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.